Ga mu a nan, zan rubuta sunan ainihin wannan ɗin kamar haka. Sunan website ɗin ga shi nan, coinminerapp.com. Zan shiga. Bayan ya buɗe kamar haka, ga shi nan, idan akan laptop ne haka, a kwamfuta, za ka ga wannan "Invest now", to za ka iya dannawa. Amma idan ba akan kwamfuta ba ne, idan akan waya ne, za ku ga dash dash a nan wanda yake nuna alama in ka shiga za ka ga su register, login da sauransu. Ga su a nan kamar haka, da yake kan kwamfuta ne. So in ka yo ƙasa za ka ga abubuwan da website ɗin ya ƙunsa. Website ne na investment, za ka investment, long time investment, investment na hankali wanda za ka investing ɗin kuɗinka komai yawansu, daga dala 200 ne zuwa dala ina ga ko miliyan 10 ne. Akwai tester da suke da shi, tsari na tester, kamar idan za ka yi testing na website ɗinsu, shi ne mai ƙaramin kwanaki, shi ne nake zaton ko kwana 30 ne. So amma banda wannan, ka investment sosai ka samu riba. Kuma shi wannan tester ɗin bai da riba sosai, dan dala 20 ma ka saka ba za ka samu komai ba, sai dai daga dala 20 zuwa sama shi ne za ka samu ‘yar riba ‘yar kaɗan. So wa'innan plan ɗin na wata 6 da shekara ɗaya, suna da plan na wata 6 da shekara ɗaya. So shi ne dai masu riba, kuma shi ne wanda nake yi a yanzu haka. Misali, in ka duba kai going through a website ɗin, za ka ga abubuwan da ya ƙunsa. Website ne da ya ƙunshi abubuwa guda biyu: akwai investment, akwai kuma coins, akwai cryptocurrency ɗinsu da za su fara pre-sale. Yanzu ina zaton suna kamar private sale za a ce. So ga shi nan da ƙarin bayaninsu da komai, ga fundraise abin da suka haɗa. Wannan duk abin da ya shafi coins ɗin ne. Kai in investment ne ya kawo ka, kawai in ka duba kai cross check, za ka ga ga abubuwan da suke ya shafi duka ICO ɗin da investment ɗin da komai da komai. Za ka ga bayanansu, ga shi nan sun yi shi yadda ya kamata. So duk ba ruwanka da wannan, kai da ka zo investment kawai ina ya kamata ka shiga? Kai da ka zo investment, ga register nan, shi ya kamata, kai da ba ka da register. In kuma ta kan waya kake yi, za ka ga wannan, za ka ga nan "Sign up and invest", shi za ka danna. Buy token ɗin nan bai fara aiki ba, don haka "Sign up and invest" shi za ka danna, ko kuma irin dash ɗin nan na gefe na waya, in ka ɗan taɓa zai buɗo maka register, sai ka shiga register. Kamar yadda kuka gani, ya buɗe ga wanda bai da register kenan. Zai yi register kamar haka: ga suna nan, first name, last name, email ɗinka, password, ka zaɓi password ɗin da ya maka, confirm password nan, ka ƙara maimaita password ɗin. Idan kana da wanda ya kawo ka, za ka sa referral code a nan. Idan ba ka da shi kuma, ka bar shi haka blank. Sai ka danna nan "I agree to CoinMiner privacy policy and terms of services", sai ka wannan a nan, check a nan, tick, sai ka create account. To sa misali kuma kana da account already, kamar ni kenan misali, tunda ina da account, ga login nan, login zan shiga kamar haka. Da na shiga login kamar haka, tunda already daman ina da account, don haka ga email ɗina nan ya hau, ga password ɗina nan, don haka zan danna login don shiga cikin account ɗina. Bayan na shiga cikin account ɗina, ga abubuwan da ya nuna min nan, ga dashboard ɗina nan. Kun ga dashboard ɗina nan ya nuna $7,000, to amma $5,000 na yi investing, 2,000 da ina nuna wa wata, misali ina wani bidiyo ne, Zan nuna wa wata yadda za ta yi investment, to shi ne wannan ya zama za ku ga active, ga shi active 5,000 ne. So zai nuna maka abin da ka yi investment a nan. In ka shiga kuma cikin investment ɗinka, za ka ga active, approve, za ka ga not approve. Idan ka biya za su yi approving. In ka gama wannan ka yi rijista ka saka kuma sai baka biya ba, to not approve. Dan za su riƙa biyan ka ne akan wanda yake approve. Ka ga nan irin kuɗaɗen da suke biya na ne, earning ɗina, earning history. Idan na buɗe wannan za ku ga a detail ɗin gaba ɗaya. Nan daga 29 ga wata ne, daga 23 ga wata ne zuwa 29 ga wata. Wani ne daga ciki, kaɗan ne daga investment ɗina. Nan kuma earning ɗina ne, saboda jiya jiya na yi withdraw shi ya sa ga shi nan 17, amma za ku iya ganin total na abin da na sa daga baya. Nan kuma na abin da kai na samu. Nan kuma kamar ina son in yi inviting na wani, to zan iya sa email ɗinsa a nan. In na sa email ɗinsa a nan, na danna invite friends, to invitation za ta je wa wannan mutumi da na yi inviting, kuma zai gani cewa na yi inviting ɗinsa. Ga shi nan success, your invitation has been sent successful. So duk wanda nake son inviting a nan kuma zan samu 1% na abin da ya sa, amma wannan ba dole ba ne. Yawwa. Sannan a nan deposit, nan ga withdraw. Bari in fara nuna muku earning ɗina dai. Nan kun ga ga earning ɗina 500, $528. Yawwa. Sai nan withdraw, view withdraw. Nan abubuwan da na cire, kun ga ga shi nan. Muka duba 28 ga wata na cire $412. Yaushe kenan? Jiya kenan ko? Jiya ne 28, ga shi nan. So sai kuma me zan nuna muku? Sai deposit. Idan misali kana son ka yi investing, ga deposit fund nan, sai ka danna. Misali a ce fresh ka shigo, kuma da ka shigo fresh kana son ka yi investment kai ma, to ga abin da za ka yi. In ka shigo nan, kafin na zo nan zan nuna muku wannan deposit ɗin nawa da na ce my deposit. Yawwa, ga my deposit. Kun ga wannan shi ne $5,000 wanda na yi investment, wanda shi yake daidai da miliyan 4. Pending maturity, pending maturity. In dai har ka saka, da farko kana dannawa cewa ka yi investing, zai sa maka pending approve. To idan suka ga kuɗinka, suka tabbatar sun gani, za su yi approving, wanda baya wuce 1 to 2 hours za su yi approving. In aka yi approved, za ka ga pending maturity. Pending maturity means yana jiran ranar da za ka gama karɓa. Kullum kana karɓa zuwa ranar da za ka gama. Ya danganta da wane irin plan ka ɗauka, wata 6 ne ko shekara. Sannan kuma nan kuma 2000 ɗin da na ce muku, ita na yi ne kawai zan nuna wa wata ne yadda za ta yi investment, sai na danna. So saboda ban biya ba, kun ga not approve, saboda ban biya ba. So 5000 ɗin nan a kanta suke biya na. Amma dai nan ya nuna total 7000, but ga wacce take working, wacce na san na biya ita ce za ta yi working. Nan kenan. Sai mu koma baya, deposit funds, kamar ga sabo wanda yake buƙatar ya yi investment kenan.
Ga sabo wanda yake son ya yi investment, ga investment plan nan da suke da shi har guda shida. Wannan na farko ga shi nan daily 3.50 daily for one month. Wannan shi ne wanda za ka yi investment don testing, so ba shi da riba, ba shi da riba, ba shi da riba, don ina ga a kwana 30 ɗin nan baya wuce 0.5%. So idan dala 20 ma ka sa, kuɗinka ne kaɗai zai dawo, saboda duk transaction suna ɗaukar dala 1. Kamar misali za ka cire dala 1,000, to dala 1 za su ɗauka a matsayin transaction, na transaction dala 1 ne. So idan kuma za ka cire dala 10, dala 20, don ba a cire ƙasa da dala 20. In za ka cire dala 20 shi ma za su ɗau dala 1. So ka ga in dala 20 ka sa, ka samu 0.5%, za ka ga ba riba. Sai dai idan daga sama dala misali 30, 40, 50 zuwa 200, to shi za ka ci riba a wata ɗaya, amma ‘yar kaɗan, sun yi ne don testing. Sannan nan ga normal plans ɗinsu da suke da shi, ga one year nan, ga shi kuma dala 200 ne zuwa dala 5,000. Sai kuma nan 6 months, shi kuma dala 300 ne zuwa dala 5,000. Sai wannan shi ma one year ne amma dala 5,000 zuwa dala 20,000. Sai wannan dala 20,000 zuwa dala 100,000. Sai wannan dala 100,000 zuwa miliyan 10. So ya danganta da wane irin plan kai sha'awa, wane iri kake so. Misali idan na ɗauki wannan mai one year ɗin, saboda ya fi riba gaskiya one year. Na taɓa shi, kun ga zai highlighting alaman na taɓa, sai in tafi proceed. So in na je proceed kuma, misali na sa 300 ko 200 ma, daga 200 ne dai zuwa sama. Zan zaɓi da me zan biya. So shawara a nan, ka zaɓi USDT wannan TRC20, saboda shi USDT ba za ka tafi biya a ce ai ya yi ƙasa ko ya yi sama an samu complicating ba. Amma wannan Bitcoin zai iya yin sama ko ya yi ƙasa. So idan ka tashi, ina ba da shawara a ɗauki USDT saboda ba ta fluctuating. Sai ka tafi proceed to pay. Yawwa, to nan an ce proceed to pay, ga shi nan an ce pay USD 300, tunda 300 na ce zan sa, ga shi nan in biya 300. Ga wallet address nan an bani, wanda da ita ne zan biya wannan USDT da ake son na biya. Don haka zan clicking a kai in yi wannan ɗinsa, in yi copy. Zan yi copy na wannan ainihin address ɗin, ga shi nan na yi copy. In na yi copy, zan tafi kan wallet ɗina. Wanda ya san yadda zai yi amfani da Trust Wallet ko Binance ko wani abu wurin tura dala cryptocurrency, to wanda bai sani ba kuma zai iya tambaya ta in guiding ɗinsa. In na tafi can zan ɗora wannan address ɗin, shi ne kamar number account. Shi wannan address ɗin kamar bank detail ne. So kamar yadda ka san bankinka, kai kaɗai kake da account number ɗinka, wanda in ka tura wa kowa a duniya ya tura ma kuɗi zai je kan account ɗinka, haka wannan wallet address ɗin nasu ne. Don haka da zarar ka tura, kan shi zai je. And za ka dawo nan, ga shi enter account you have sent the deposit. Ka kwafo naka wallet address ɗin wanda ka san da shi ka yi aiki ka tura musu kuɗi, ka kwafo ka sa. Misali wannan wallet address ɗina ne wanda da shi na tura wa wannan wallet address ɗin nasu kuɗi, sai in kwafo shi sai in sa shi a nan, sai in ce confirm deposit and proceed. Ba zan sa ba saboda in na sa ma za su sa min shi a pending, kuma ba za su yi approve ba saboda ban tura kuɗin ba. But da zarar na tura, na tabbatar na tura, zan sa confirm deposit and proceed. To su zan karɓi email, akwai email da za su turo ma nan take cewa ka yi investment na kaza, kana jiran approve. Sannan da zarar sun yi approving shi ma za su turo maka. So wannan kenan.
Sannan sai yadda ake withdraw. Idan na dawo nan withdraw funds, na danna withdraw, kamar misali na samu riba, ina son in cire abin da na samu. Ya danganta da nawa ne da ni. Kun ga available funds da nake da su $17, so dole kuma sai ya kai $20. Sai ya kai $20, amma bari in gwada. Yanzu ga shi na sa $20 a nan, sorry, na sa $17 a nan. Yanzu ga shi na sa $17 a nan. Kun ga the minimum amount allowed for withdraw is $20. So kun gani, don haka da zarar ya kai $20, yanzu da sun sa min abin da suka sa min na yau, zan haɗa ne zan cire. Kawai zan sa process withdrawal, nan take zan karɓi message cewa kuɗina na yi withdraw na kaza. In sani cewa akwai, ina da tsohon yanayin yadda suke turo email na withdraw. Zan yi ƙoƙari in ɗora muku saboda ku ga yadda suke turo withdraw ɗin. Shi ne wannan a taƙaice, wannan earning ne. Wannan duk wani complain da mutum yake da shi, ga help desk nan, da zarar ka taɓa zai kai ka gurinsu, zai kai ka inda za ka tura duk wani saƙo da kake buƙata. Kamar misali kana son ka yi, kana da matsala da su ko da wani abu da kake so ko ƙarin bayani, ga inda za ka ɗora nan, ka ɗora bayananka, category ga shi nan ka zaɓa, deposit ne, akan withdraw ne, earning ne, referral ne, account ne, ko mene ne, ka zaɓi ko me kake da complain a kai. Priority ka zaɓa high. Message, ka rubuta duk abin da kake son rubutawa, ga save nan, kai saving. Wannan shi ne a taƙaice yadda wannan investment ɗin yake. Gaskiya ya burge ni ƙwarai, na ji daɗin mu'amala da su. Sannan daga ka ga yanayin yadda suka yi tsarin su, ka san harka ce genuine. Suna harka na harkokin wannan real estate, suna harkar kuma cryptocurrency, sannan suna trading. A taƙaice kenan.